Assalamu alaikum. Har ila yau kuma gashi na zo da wani sirri na ƙahariya. Ana rubuta ya ƙaharu a jikin wuƙa mai baki ɗaya balati sabuwa. Sai a rubuta ya ƙaharu a buɗe haɗin sama da ƙasa. Idan ana bin mutum kuɗi ya riƙe ya ƙi bayar da kuɗin, ko ana bin mutum wani abu ya riƙe ya ƙi ya bayar, to ana wannan aikin kamar haka. Ana jan ya ƙaharu 71,000. Eh, amma idan aka yi rubutun ana buɗawa a sa sunan mutum a cikin wannan haɗin. Eh, kuma haɗin da ake mai sama da ƙasa ake yi, wacce ake janyo gorata ta tsakiyarta, sunan mutum a ƙasa wanda yake so ya karɓi kuɗin a sama. Ana jan wuridin ya ƙaharu 71,000. Eh, ana yin wannan wuridin kwana 7. Eh, ana ɗora shi kuma akan wuta ne ko gaushi na gawayi ko wuta dai mai ci wanda dai ba za ta mutu ba har a haɗa wannan aikin. Bijaya na biyar a mutum aka ɗauki wannan aikin, amma fa gaskiya sai da abin yanka sosai akan wannan aikin. Eh, lallai sai da abin yanka. Eh, in babu abin yanka kai kanka wanda kake aikin saboda yanayin ƙarfin aikin zai ratsa jikinka. Kuma kai kanka da kai aikin zaka in kana so ka jarraba aikin yana tashi ne ko baya tashi. Daga lokacin idan ka fara jan aikin kana yin aikin kana yin aikin, to ko menene in ka je ko da ace abu yana tsada ne kai zaka na samun sauƙi. Za ka ga saboda sirrin in ya ratsa ka kai kanka, to ko me kake nema sai ka samu sauƙi da afuwa a kai. Eh, afuwa a jarraba wannan sirri in dai ƙahariya ne wajen karɓar abu. Eh, da wanda an yi an yi ya ba da wani abu da ake bin shi ko yaƙi, to a jarraba wannan. Ina yi muku fata alkhairi daga ɗan ƙaramin almajirinku Ala Adamu ɗan Sufi da ke garin.